Hira yi daɗi, ana tafiya, ana hira, ana magana, ana muhawara. Can mutumi da ya ce, to jakan da na shigo da shi, naman na shigo da handbag ɗina, na shigo da waya na na hannuna da wani jaka, jakan sako ne, wai in zazzage duk inda akwai kuɗi a jikina in fitar. Kin san Allah kuma wanda ya ce bai ƙara bai rufe baki ba, na fara zazzage jaka ina nemo kuɗi, har ₦10 da na gani a cikin sai da ya cire, na miƙa mishi komai. Ya ce min in cire SIM ɗina in bashi waya na. To tun da aka yi wannan karɓe karɓen wayoyin hannuna da komai, ba wanda ya ƙara ce min komai a cikin mota, ba wanda ya ƙara magana a'a kuɗi ko wani wannan. Shiru kake ji kawai. Aka fita bakin hanya, aka fita, suka sauke ni.
To amma ke aka yi har kika ji ya okay, har ma kika yadda da kuma da kuɗi?
Ai daga farko ka ga mace a cikin mota, ko ba haka ba? Kin san bare zo miki kai ba, kin gane?
Ok, kin ga yar uwarki mace.
Eh, akwai mace a cikin mota, mace tana Hausa. Kawai na shiga mota na zauna. Ita ma fa duk bakin su ɗaya.
Eh, to
duk kowa a mota, ni ce dai kuma an zo an saka ni a tsakiya, wani ya zo ya ƙara shigowa, kuma duk tare suke.
Wanda suka yi.
Kin gane?
Ko sai kika zama ke ce a tsakiya.
Sai zamana ni ce a tsakiya. To Allah ya so ma ban yi misbehaving ba.
Eh, haka ne.
Ballantana a kai min hannu. Ai sai kai min ai sun ƙara. Sai can sai aka fara wannan case din. Mutum ya ce, driver ya ce ai zai duki mutumin in ya mishi musu, ai akwai kuɗi. Sai can shi mai yake da suna, shi wanda ya kawo kuɗi sai fara bada labari.
Yadda aka yi samu kuɗi.
Ai gashi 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 yadda aka kuɗin ogan shi ne ya karɓo ya gudo da shi daga Kano ya taho ya gudo da shi, ogan yana ta musguna mishi, sai ya tafiya ya tafi umra.
Ya sato kuɗi.
Sai ya sato kuɗi. Sai aka dinga tausaya shi mai kuɗin, Allah sarki, ka wahala, ya dinga bada labarin yadda ya wahala. Shi kenan ana cikin haka sai wani, kin san da ke motan haya ne, za a tsaya wani ya shigo, sai wani ya ƙara shigo, yana shigowa sai ina me ake ce mishi, cowries.
Eh, wani kaman abu bead haka da eh, na gane.
Kawai sai ni ga kowa ina
wani fari.
Tun da ni
riƙe wannan cowries din. Kawai dai ni kan duk abin da aka ce shi nake. Ba sai aka zarce ba, mu da zamu yi bega sai aka wuce da mu Kaduna Road. Wallahi haka na zauna. Su yi can su yi nan, aka shiga, suka shiga karsana nan suka dinga zagaye da ni. Ni sai yanzu nake realize ma mun shiga tons.
Me za ku je yi a
Mun je mun dawo ya kai sau huɗu guri ɗaya. Suka karɓi da ledan jakan nawa da jakan nawa duka da wayoyi komai na.
Har da saƙo?
Sai ya ce min in rubuta mishi password din A'a, ATM card ɗina.
Wayanki?
Ban isa ma office ba an cire kuɗi daga cikin ATM na marasa ma da me, saboda I try to check ko da me aka cire, kin gane, ko POS suka using. Sai I trace Shi to shiru, ba alamun shi.
Tracing.
Ko bayan da suka rabu da ni, sun da na koma gida na nutsu na realizing ma tukunna me ya faru. Na ce musu ina waya na, ina kaza, tukunna na realizing gashi gashi abin da ya faru. To ni har tambaya na suka yi, suka ce a dangin mu akwai wanda zai iya yanzu in wani abu ya faru zai iya providing kuɗi kimanin miliyan 10 ko 15 haka.
Ka ji wani wayo? Wannan har da kidnapping ne suka so su yi.
Na ce musu A anya.
Wallahi har da kidnapping.
Na ce musu ni fa corper ce lokacin I was serving. Na ce musu ni corper ce fa.
Sauƙi ma kin tuna.
Wai to yanzu yaushe za a mana salary?
Kai.
Shi wannan ATM card din nawa na da shi nake receiving.
Da shi ke salary.
Sai na ce mishi da shi nake receiving, sabo ne. Wai yaushe za a yi? Na ce mishi kamar yau ne ko gobe, cikin dai kwana biyu.
Kai, a dole su tafi da ATM.
Wai Okay. To in gaya miki da suka cire kuɗin wannan ina barin gurin aka yi
Gaskiya mutanen nan inna
Aka yi salary.
payment. Ina barin gurin suka cire kuɗin da aka
La.
kuma in gaya maka ba kakka ce yara ne wanda suke aiki.
Ya saka
Manya.
Manya ne sosai.
Akwai wacce ma na ga labarin ta recently a waya, ta ce ta haɗu da wancan tsunan ta wurin unguwar mu ne ma. Aka mata duka, tana shiga wanda aka sauke shi bayan an kai inda zai sauka, ya ce ga inda zai sauka, yana sauka suka danne ta a cikin motar, suka mata duka, suka ji mata ciwo a kai.
Sun karɓi abin da suke so kuma.
Suka ansa wayoyinta da kuma suka ce sai mata transfer.
Wato su ba ruwansu da mace ce ko namiji ne ko yaro ne.
To ai ni gwanda sai amfani da siddabarin da su taɓa fatan jikina.
To wannan irin abu na
Yana faruwa sosai, kuma bai kamata a ce yana faruwa ka a birnin tarayya Abuja ba.
Sannan kuma Za mu so mu yi wa gwamnati kira akan su yi providing motoci daga gwamnati wanda zai zama kamar serve as along. Kuma sai ka ƙara zama smart enough to understand the kind of people da suke ciki da yadda suke behaving kafin ka shiga. Ya kamata idan ka dai ya zama a buɗe duk saurin da kake yi.
Ka tsaya ka kalla.
Ka kalli mutanen.
Eh, sosai.
Sannan kuma in ka ga ana in ka ga akwai wani tactic da suke amfani da shi, za ki ga mutum uku ne a cikin mota, maybe baya mutum huɗu zai ɗauka, sai kana zuwa za ka shiga mota sai mutum ɗaya fito.
In kana da kuɗi kar ka shiga along. Sai ɗaya ya fito. Haka.
Sai ka shiga. To kaga an sa ka tsakiya.
Sai a mai da kai
Shi ma wannan one chance ne.
Shi ma one chance ne da kaga alama haka nan. Sannan kuma suna amfani da kamar misalin naki labari mai daɗi wanda zai ja hankalinka.
Zai ɗauke maka hankali.
Ko a distracting ko a kama faɗa.
Akwai kuma inda babu one chance ɗin, akwai inda one chance ɗin ba su bi kuma a ko ina a nan, ko a nan ko a birnin tarayya Abuja ko akwai inda Ke ma kin san kin tsaya a wurin ba ki samu along ba.
Abuja ko?
Along din ba sa bi ta wurin.
Na gane.
Ba inda zai kai ki ma.
Kamar irin junctions kenan da asalin motoci, registered motoci ke
Sosai.
To yanzu idan kika zo kika samu along a irin wannan wurin, ha ba one chance ne wannan.
Sosai.